Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu na al'adu, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga zauren Dr. Kabiru Muhammad Ɗan Asabe. Ni taku Amina Ɗanlami Salihu nike muku lale marhaban da zuwan shirin. Al'ummomin arewacin Najeriya al'umma ne da aka santa da ƙwaƙƙwaran tattalin arziki nata na kanta. Bincike ya nuna cewa kafin zuwan baƙi, Larabawa da Turawa suna da sana'o'insu daban-daban waɗanda suke gudanarwa domin ci gaban rayuwarsu na yau da kullum. Wai shin me ke kawo koma bayan tattalin arziki? Mece ce bambancin tattalin arzikin jiya da na yau? Wannan yana ɗaya daga cikin amsoshin da za a amsa mana a wannan shirin. Amma kafin nan, idan wannan shi ne farkon shigowarku wannan shiri, ina son ku danna mana like da kuma subscribe. Kar ku manta ku danna mana ƙararrawar nan domin shi ne zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku shirye-shiryen da ya dace. Mun gode. Yau zauren ta samu amsan baƙuncin mai zauren, wato Dr. Kabiru Muhammad Ɗan Asabe Kuta, wanda shi ne zai mana fashin baƙi a kan wannan al'amari a wannan shirin namu. Ku biyo ni. Dakta, mune maka barka da zuwa wannan shiri.
Barka dai, na gode sosai.
Kamar yadda muka sani, Dakta ba mutum ne da za mu tsaya sabon introducing ba, domin mun riga mun san kun san shi a wannan shirin. Za mu fara ne kai tsaye zuwa ga tambayoyinmu. Dakta, idan muka ce tattalin arziki a gargajiyance me muke nufi?
To a gargajiyance ko kuma al'adance, idan kin ce tattalin arziki shi ne yadda mutane suke samun hanyoyin da suke biyan buƙatunsu na yau da kullum, musamman abin da ya shafi saye da sayarwa da samun kuɗin da za su sayi abin da za su ci su sha su kuma yi sutura. Kazalika domin mutum kuma ya san abin da zai dogara da wannan abin da yake yi. Saboda haka tattalin arziki a gargajiyance a da shi ne ka iya riƙe kanka ta hanyar aiwatar da wani abu ko sana'a ko kasuwanci da zai sa ka samu taro sisi wanda za ka iya biyan buƙatunka da na iyalinka ko 'yan uwanka.
To yawanci idan muka duba za mu ga tattalin arzikin jiya ta fi na yau. Kana ganin akwai dalilin haka?
Eh, akwai dalilai da yawa. Tattalin arziki a gargajiyance ko kuma na da ya ta'allaka ne akan sana'o'in da mutane na wancan lokacin suke gudanarwa. Kuma idan aka ce sana'o'i, ana nufin ayyukan da suke yi domin su samu taro kwabo, su samu sisi. Duk da cewa harka ta kuɗi ta samu ne bayan zuwan Turawa ko kuma bayan an fara hulɗa da ƙasashen Larabawa. To da aka zo, kowa ya san cewa akwai sana'a guda ɗaya wadda dukkan al'ummomin Arewa, ba wai Bahaushe kaɗai ba, suna aiwatar da ita, ita ce sana'ar noma. Wadda noman nan za ka samu abin da za ka ci, za ka samu abin da za ka sayar, sannan kuma ka biya buƙatunka. To ita noma, shi yasa Bahaushe ya ce noma tushen arziki, wanda kowa ya zo duniya kuma ita ya taras. To saboda duk wanda yake noma za ka ga yana da biyan buƙatunsa, Allah ba zai hana shi abin da zai biya buƙatun shi ba.
To kamar zuwan baƙi da suka shigo.
Duk da cewa akwai duk da cewa Kafin baƙi su shigo, ai muna da sana'o'inmu. Bayan noma akwai sana'a irin su ƙira, akwai sana'a su jima, akwai sana'a su rini, akwai sana'a ta gini, akwai sana'o'i da yawa. Mata kansu suna da sana'o'i waɗanda suke yi, irin su dakau ɗin nan, irin su kitso, su yin daddawa da dai sauransu.
Cikin gidajensu.
Duk ana yin wannan ne domin a samu taro kwabo, taro kwabo. So da wuya ki ga an ce wai ga wani ya rasa abin da zai ci ko kuma yana yawon bara. Wannan ya sa kowane gida a da suna da sana'ar da suke yi. Idan ba maɗinka ba ne, za ki ga marina ne. In ba marina ba ne, za ki ga majema ne. In kuma ko a nan ƙasarmu.
Ta gwari, za ki ga cewa ba a san al'ummar Gwarawa da ragwanci ba. Kowa ya san Bagware ya san shi manomi ne.
To ina zuwa, idan muka duba waɗannan sana'o'i da aka riga aka gudanar da kowa yanzu ne yana laƙanta masu bara da al'adar Hausa. Kana ganin bara yana ɗaya daga cikin al'adun Hausa?
Bara ba al'ada ba ce, kuma ko a addini ma bara ba ta da kyau. Amma mutane ne waɗanda ba su da kishin zuci su suke zuwa su yi bara. Ai mantawa da muka yi da sana'o'inmu na gargajiya. Yau idan muka baki misali saƙa, ba wasu zannuwa da za a yi da suka fi saƙa gargajiya, su saƙi ɗin nan. To amma saboda mutanenmu mun manta da waɗannan masu saƙa, mun daina sa kayayyakinmu na gargajiya, mun fi mu sayi shadda ko mu sayi atamfa mu ɗaura. Wannan ya sa wannan sana'ar ta durƙushe, masu yin sana'ar suka daina, kin ga ba su da hanyar da za su samu taro sisi, tattalin arzikinsu dole ya rushe. To su sana'o'in nan da muke yi, inda a ce za a zauna a duba a farfaɗo da su, ƙasashen waje su ba su yadda irin yadda mu muka watsar da namu ba.
To ta yaya za mu yi mu farfaɗo da waɗannan sana'o'i?
Eh to, in dai muna son mu dawo da sana'o'in mu na gargajiya, to dole ne sai gwamnati ta sa hannu. Amma kafin gwamnati ma ta sa hannu, mu kanmu al'umma ya kamata mu sa kishin abun. Mu tuna cewa idan muna yin waɗannan abun fa, za mu samu abin biyan buƙatunmu, za mu samu abin masarufi. To mun watsar da duka waɗannan abubuwan, mun rungumi aikin gwamnati, mun rungumi siyasa, da mu tsaya mu yi wani aiki ko sana'a ta gargajiya ko kuma sana'o'inmu da muka gada, gwamma mu bi muna bin gidan 'yan siyasa muna roƙo, mu zagi wancan, mu kai gulman wannan, wanda daga ƙarshe mutum zai zama kaman mabaraci. Wannan ya sa in kika duba a cikin wasu al'ummomi ba mu da masu bara kamar yadda muke da shi a ƙasar Hausa.
To kana ganin zuwan baƙin ne da ilimin da aka samu shine ya tarwatsa wannan
Eh to, ai ba wani abu ya haifar da haka ba, shine zuwan baƙi musamman Turawa ya taimaka wajen rusa sana'o'inmu, kamar ilimin boko.
sashen na sana'o'i da ake yi?
Mutane sun shiga makaranta suka watsar da sana'o'in gidansu. Kai kana ganin ka gama sakandare, idan gidanku jima ake yi, kana ganin kana jin ƙyamar kai ka shiga ka jiƙa fata ka goge ka abin nan, warin majema ɗin nan ba za ka je ba, daga nan ba za ka je ba. A'a, kai gidanku ƙira ake yi, saboda ka yi makarantar boko, kai ba ruwanka da ƙira, saboda haka aikin gwamnati kake so. In baka samu ba sai ka shiga biye-biyen mutane kana wanda kuma yanzu ma har abin ta kai ga an daina ma roƙo ta zahiri, sai a shiga yanar gizo ana zage-zage, kaga yara suna yin duk saboda rashin aikin yi da kuma zaman banza, wanda a da can mu a arewa ba a san mu da zaman banza ba, ba a san mu kuma da zuwa kana neman na bati ba wanda wani ya yi ya baka. To shi yasa ko a da can da gwamnati Turawa suka zo sun same mu cewa arewa na da ƙaƙƙarfan tattalin arziki. Wannan yasa muke da su irin su Ɗantata waɗanda ake noman gyaɗa. Da in kina neman auduga a ƙasar Afirka, in kika zo arewacin Najeriya kin gama. Da ba a Afirka gaba ɗaya ba inda ake noma gyaɗa kamar arewa. To amma yanzu fa za ki ga abubuwan suna sauƙi kamar mu ne.
Ta yaya za mu yi mu janyo hankalin matasanmu su anshi waɗannan ayyukan na da su farfaɗo da shi domin ci gaban tattalin arzikin?
Eh to, Su matasa, na ɗaya ya kamata su san cewa fa waɗanda suke koyi da su can, su ma fa su al'adunsu da suke yi da kuma sana'o'insu suna nan. In kika duba kamar yanzun nan, idan kai a gidanku kuna Ƙira ne. To akwai yadda za ka yi amfani da iliminka na zamani ka inganta wannan sana'ar ta ƙira. Kamar yadda ƙasashe irin su Asian nan suke, su China, za ki ga sana'arsu ne ta da za a yi.
Su China.
Yanzu idan ɗan China ya yi maka kujera wadda ba ta ƙarfe ba, ba ta katako ba, ta ɓawon ice, sai ki ji mamaki. To yau tabarminmu da muke yi ina suke? Abubuwa da dama duk mun watsar da su.
So kana ganin sai matasa na iya zamanantar da abin kenan.
Za a iya, su masu ilimin ya kamata su yi, kuma dole na ce gwamnati ya kamata ta yi ƙoƙari ta dawo mana da martaban waɗannan sana'o'in ta hanyar fitar da manhajar nan da ake cewa da Turanci culture and creative art, watan al'ada da kuma fasaha. Creative art, fasaha ita ce creative art ɗin. Culture and creative art, gwamnati ta yi ƙoƙari ta dawo da wannan manhajar tun daga primary har secondary. Da muna primary ai akan ce mu je mu kawo craft. Craft ɗin nan sai mu je gidajenmu, sana'ar da ake yi, idan gidanmu tabarma ake yi, in na je gida sai in yi tabarma ƙarama sai in kawo makaranta. Idan gidanmu ƙira ake yi, sai in je in yo fatanya sai in kawo primary school. Idan gidanmu saƙa ake yi, sai in je in saƙa wani abu ɗan ƙarami sai in kawo. Shi ne craft ɗin a da.
Haka ne.
To yanzu ko ta zo ta kai ga ma in an ce a kawo craft, sai yaro ya kawo sabulu ko ya kawo tissue, wannan takarda, ko kuma a'a ya je ya so wani abu a kanti ko kofi wai ya kawo, shine craft. Wanda duk waɗannan sun taimaka wajen gurɓata ko kuma lalata ko mantar da sana'o'inmu, wanda waɗannan sana'o'in da muka bari su suka sa yau ake cikin wannan wahala. Tunda a da da wuya ka ga yaro wai ya je yana bara, saboda zai tashi a gidansu ana koya mishi in sana'ar noma ne zai yi. To yanzu gida nawa ne yanzun nan suna da matasa ga su suna yawo, ba za su je gonan ba kuma ba za su yi ba. To barin wannan nomar sana'a shi ya sa muka zo yanzu muka tsinci kanmu cikin ha'ula'u, saboda tattalin arzikin da muka dogara na wa'annan mutanen, watan Turawa, shi su kansu suna wahala, ballantana mu. In maganan karatun boko ne da aikin gwamnati, to yanzu mutane sun yawa, ba a ɗaukan aiki.
Haka ne.
So idan muna so mu yi dole iyaye
To yanzu wani irin shawara ne za ka iya ba mu don ganin an farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa?
To ni shawarar da zan ba shawarar da zan yi shine, na ɗaya, gwamnati ta yi ƙoƙari ta dawo da martabar waɗannan sana'o'in, ta ɗauki hukumomin tarihi da al'adu da kuma hukumomin al'adu da fasaha su shiga lungu-lungu a kakkaɓe takardu, a binciko waɗannan sana'o'in, a ga ya za a yi a dawo da su, a farfaɗo da su, a sa matasa su fara koyo a fannin sana'ar ƙira, a fannin sana'ar saƙa, duka a gani a ga ya za a yi a dawo da waɗannan ta hanyar waɗannan hukumomin. Sannan kuma a makarantunmu a tabbatar an samar da wani darasi da yake magana akan sana'o'inmu, don in ba haka ba, idan abu ya abu nan gaba sana'o'in ma ɓacewa za su yi. A shi ya sa kuma a kulliyomin za ka ga mutanenmu, musamman a arewa, kullum muna ƙara shiga cikin wahala, muna ƙara shiga cikin neman abin da za mu ci.
To Doctor, muna maka godiya da zuwa shirin namu na yau.
Ni ma ina muku godiya da kuka gayyace ni.
To, na gode.
Duk da cewa akwai sauran batutuwa, amma dai ba a samu an tattauna ba yau a kan shi tattalin arzikin sosai yadda yake a da, amma insha Allahu to insha Allahu wani lokaci idan mun zo sai mu ɗora.
Eh, ka san komai lokaci ya riga ya zo mana. To ta insha Allah za mu gayyato ka kuma don a ci gaba daga inda aka tsaya. Insha Allah. Yawwa.
Na gode sosai, Allah shi albarka.
To masu kallon mu, a yau a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin duk waɗanda suka ba mu taimako wurin ganin shirin ya ci gaba, ni taku Amina Ɗanlami Salo nike muku ban kwana a wannan lokaci. Muna godiya da daktar da ya kawo mana ziyara. Mun gode, ma'assalam.